Abba Gida Gida ya gwangwaje Malam Haruna wanda aka kashe wa iyalai a Kano. Haƙiƙa wannan maganar gaskiya ce tsantsa kamar yadda kowa yake faɗa, kuma ko da ma a ce kowan bai faɗa ba, gaskiya ce dai maganar. Wato maganar da ake faɗa cewa duk abin arzikin da aka yi wa Malam Haruna ba zai iya maye gurbin halin da aka jefa shi a ciki ba. Wato baƙin fentin da aka zuba a cikin zuciyarsa a dalilin yankan rago da aka yi wa matarsa tare da 'ya'yansa guda shida gaba ɗayansu. Wannan baƙin fentin da ke cikin zuciyarsa, ko me za a yi masa ba zai dawo fari ba, wato ba zai taɓa wankuwa ba. To amma dai tun bayan wannan ibtila'in da ya faru da Malam Haruna na kisan wulaƙancin da aka yi wa iyalansa gaba ɗaya, mutane daga ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, suke ta yin tururuwa zuwa gidansa ko kuma zuwa gurinsa domin ganin sun share masa hawaye wanda yake ta kwarara daga cikin idanunsa. Masu kai masa tarin kuɗaɗe suna yi, masu zuwa suna masa kalamai masu daɗi na kwantar da hankali su ma suna yi, masu zazzaga masa addu'o'i na neman Allah ya kawo masa sauƙi a cikin zuciyarsa su ma suna nan suna ta yi. A dai wannan al'amari mara daɗi da ya faru da Malam Haruna, kusan a iya cewa babu wasu nau'in mutane da ba su je sun yi masa ta'aziyya ba. Sarakuna sun je sun masa ta'aziyya, 'yan siyasa sun je sun masa ta'aziyya, masu kuɗi sun je sun masa ta'aziyya, 'yan fim sun je sun masa ta'aziyya, al'ummar gari daga ɓangarori daban-daban sun je har gidansa sun masa ta'aziyya. A ziyarar da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya kai wa Malam Haruna domin ya masa ta'aziyya, gwamnan ya gwangwaje Malam Haruna da wasu manyan kyaututtuka guda huɗu. Daga ciki, gwamna ya ba Malam Haruna kyauta ta kujerar aikin hajji da shi da ɗan uwansa. Sannan ya ba shi kyautar kujerar umara, ita ma shi da ɗan uwansa. Kasancewar Malam Haruna ɗan unguwar Ɗorayi ne Caranci, wanda a nan ne ma gidansa yake, a nan kuma aka yi wa iyalansa kisan wulaƙanci, kisan gilla. To gwamnan Kano Abba Gida Gida ya ɗau alƙawarin siya wa Malam Haruna sabon gida gadagal, amma ba unguwar Ɗorayi ba, a wata unguwar ta daban, amma dai a cikin jihar Kano. Sannan gwamnan ya ɗauki alƙawarin yin duk wata hidima domin ya sake wa Malam Haruna sabon aure. A gefe guda kuma, kamar yadda a baya mun kawo muku labarin, fitaccen lauya mai zaman kansa ɗan asalin jihar Kano, wato Barista Abba Hikima, ya ƙirƙiri wata hanya inda ya wallafa lambar asusu ta banki wanda za a tara wa Malam Haruna kuɗaɗe. To amma bayan Barista Abba Hikima ya wallafa wannan magana ta neman tara wa Malam Haruna kuɗaɗe, me kuma ya biyo baya? Bari ku ji daga bakin fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town.
Alhamdulillah, an yi nasarar tara ma wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai kuɗi naira miliyan 25. Abba Hikima da ya jagoranci tara wannan kuɗi, an yi nasarar tara ma wannan bawan Allah kuɗi naira miliyan 25 kuma an danka masa shi kamar yadda kuke gani. Kar ku manta, gwamnan jihar Kano ya ba ma wannan mutumin kujeran aikin hajji. Sarauniyar Arewa ta ba shi kujeran aikin hajji. Ummul Qura Travel Agency sun ba shi kujerar umara. Akwai wasu bayin Allah ma da Abba Hikima ya faɗa, mutum biyu su ma sun ƙara ba da kujerar umara. Yana da kujerar umara akalla ya kai uku kenan, yana da kujerar hajji guda biyu. Sannan ga shi al'umma mai biyar, mai goma, 1,000, 2,000 sun tara naira miliyan 25. Alhamdulillah, muna miƙa saƙon godiya ga duk wanda suka taimaka, Allah ya ba su lada. Amma ni ina da shawari ta ƙarshe jama'a. Akwai mahaifiyar ita maman waɗannan yara da aka kashe guda shida. Ma'ana ita ma an kashe mata ya ƙwaya ɗaya kuma an kashe mata jikoki ƙwaya shida. Mahaifiyar matar wannan bawan Allah. Duk yadda bawan Allah ne yake jimami, ita ma wannan mahaifiyar tana can tana jimamin an kashe mata ya, sannan kuma an kashe mata jikoki ƙwaya shida. Muna ba da shawari a wannan kuɗi miliyan 25. Don Allah, shawari ne ba dole ba, amma mu shawari ne matsayinmu na wanda mun san ita ma halin da wannan bawan Allah yake ciki na cewa an kashe mai 'ya'ya shida da mata. Haka ita ma mahaifiyar can tana nan tana jimamin an kashe mata 'yarta, sannan an kashe mata jikokinta ƙwaya shida. A wannan miliyan 15 ɗin, 25 ko miliyan 1 ne a taimaka a ba wannan baiwa Allah ita ma ta rage raɗaɗi. Abin da muka sani, wannan kuɗin da aka tara, idan Kano aka ɗauka aka ba su gaba ɗaya, Taban abin da aka musu ba zai taɓa gogewa ba, da shi za su tafi kiyama, saboda an riga an cutar da su. Ba an tara musu kuɗi ba ne don a mantar da su halin da suke ciki ko kuma don a cire musu, a'a, an musu ne don alhini, a taya su alhini kamar yadda ake zuwa a taya ka alhini gun zaman makoki. To wannan kuɗi da ake tarawa an yi ne don a taya su alhinin halin da suke ciki, ba wai an tara kuɗin ba ne don su ga kuɗi su manta halin da suke ciki. Wallahi ba mai iya mantar da su wannan halin sai Allah. Wannan shawari ne muka bayar, ba mu ce dole ba. Mahaifiyar yadda aka kashe wa uwa ya, ita ma tana nan tana cikin wani hali. A taimaka ko miliyan 1 ne a wannan kuɗin ku bata, ita ma za ta ji daɗi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Su kuma waɗannan yara da suka yi kisa, Allah ka wulaƙanta su tun a duniya kafin su je lahira su haɗu da kai.
To amma wani bawan Allah ya fito a fusace ya yi wani bidiyo inda yake bayyana cewa duk wannan abubuwan da ake wa Malam Haruna ba su ya dace a yi masa ba, ba haka ya kamata a yi masa ba, kwata-kwata wannan abin da ake masa ba hikima a ciki. Amma dai bari ku ji hujjar wannan bawan Allah akan wannan magana tasa kafin mu ɗora a labarin.
Ni abin da yake ban mamaki da al'ummar jihar Kano da ma na Najeriya gaba ɗaya, wai abin da ya kamata a tattauna a kai ba shi ake tattaunawa ba, an tafi ana kame kame. Wannan ya ce ya biya wannan mutumin Saudiya, wannan ya ce ya biya masa kuɗi, wannan ya ce wai wa ya gaya muku wannan abin ne? Kuna tunanin cewa wanda yake cikin wannan halin zai iya zuwa Saudiya ma ya aiwatar da wani abu ne? Kuna kallon wanda yake cikin wannan halin zai iya zuwa Saudiya ya aiwatar da wani abu? Ai ya kamata a ce duk wanda zai magana akan wannan bawan Allah abu biyu ya kamata ya ci. Na farko, a haɗa shi da gwamna, gwamna ya haɗa shi da ma'aikata, a je a ɗauko wa'innan mutanen da suka kashe masa 'ya'ya, suka kashe masa iyali, a ɗauko su a ajiye su a gaban shi. In bai iya bindiga ba, a koya mai, a sa su a gaba duka a harbe su. Ko kuma in ba zai iya kashe su da kanshi ba, da kansu ba, a'a, a ɗauko su a gabansa a kashe su. Amma yaya ana biya masa Saudiya yana tunanin wa'inda suka kashe masa iyali suna can a kwance suna cin abincin gwamnati? Ya an biya ana ba sa kuɗi yana tunanin cewa wa'inda suka kashe masa iyali suna can a aje ana kula da su? Har in za a ba su abinci ma sai an ce kar a ba su abinci mara kyau, a ba su wanda kar su je su mutu ba a gama bincike a kansu ba. Wani bincike za a yi? Sun tabbatar da su suka yi kisan nan. Bayan sun kashe masa wannan iyalin nasa, sun ma yi kisa da dama. To a ɗauko su a gabansu, a gaban shi, a ɗauko su a jera su a kashe su a gabansu, a gaban shi. In an kashe shi shine zai tabbatar da cewa waɗanda suka kashe masa iyali ba sa raye. To duk abin da za ku mai ma sai ku je ku masa. Amma yanzu kuna biya masa Saudiya, me zai je iya yi a Saudiya? Kuna biya masa umara, kuna ba shi kuɗi, wallahi ba zai taɓa jin daɗin kuɗin nan ba in ba ganin yayi wa'annan mutanen sun daina rayuwa ba.
To amma dai Abba Gida Gida a ziyarar ta'aziyya da ya kai wannan bawan Allah, wato Malam Haruna, Abban a gaban mutane kuma a gaban Malam Haruna ya sha alwashin cewa zai tsaya tsayin daka wajen ganin an yankewa waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin hukuncin da ya dace kuma a lokacin da ya dace, babu wani ɓata lokaci ko kuma jira da za a yi akan wannan magana. Wanda a lokacin da gwamnan ya kai wannan ziyara ta ta'aziyya ya yi wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci. Bari ku ji abin da gwamnan ya faɗa kai tsaye daga bakinsa.
Mun zo wannan guri domin mu yi ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi, rashi wanda ba za mu taɓa iya manta da shi a rayuwarmu baki ɗaya ba. Wannan rashi na ita wannan uwa Malama Fatima da 'ya'ya wanda suke jikoki ne a wajenmu, rashi ne wanda ya taɓa dukkan mutum mai imani, ya taɓa dukkan musulmi, ba ma a jihar Kano ba, ba faɗin Najeriya ba, har a duniya baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji gansu, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗannan 'ya'ya, Allah ya ji gansu, Allah ya sa su ceci mahaifinsu ranar gobe kiyama. Muna amfani da wannan dama a maimakona da iyalina da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu miƙa ta'aziyarmu ga shi wannan Miji nata kuma uba ga wannan yara, Malam Haruna Bashir. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka cewa wannan abin da ya faru ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna addu'a waɗanda suka yi wannan ta'addanci, Allah Ubangiji ya gaggauta, Ubangiji muna roƙo ya yi mana sakayya baki ɗaya. Wannan abin da suka yi shine rashin imani na ƙarshe wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa. Yanda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa a kan wannan. In Allah ya yarda, duk waɗanda suke da hannu sai an tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suka yi wa waɗannan iyali. Na je Abuja, na ga shugaban ƙasa, kuma babban abin da ya kai ni wajen shugaban ƙasa shine maganar wannan kisan kan da aka yi da kuma maganar rashin wato zama lafiya na wasu 'yan ta'adda a jihar Kano, wanda mai girma shugaban ƙasa ya damu ƙwarai da gaske, domin a gabansa na ga rahoto a babbar takarda akan wannan abu. Kuma kafin na je dama na yi magana da kwamishinan 'yan sanda a ranar da aka yi, na ba shi awanni 12, dolen dolen su su nemo mana waɗanda suka yi wannan abu. Kuma cikin ikon Allah muna gode wa kwamishinan 'yan sanda da shugaban SS da dukkan polis ɗin da suka ba da gudunmawa wajen cikin awanni ƙanƙani kafin ma wannan wa'adin ya ƙare har sun nemo waɗannan mutane kuma sun kai su sun tsare su. A wannan dare na yi waya, aka sanar, aka nuna min su, na ji abin da suke faɗa da kansu, musamman shi wannan tsinannen yaron wanda Allah ya tsinewa albarka, shi da kansa ya faɗa duk abin da ya yi, ya gaya mana, naji ta waya. Haka kuma na yi magana da shi wannan bawan Allah Malam Haruna Bashir a wannan lokaci, kuma mun kwantar masa da hankali, mun kuma nuna masa Allah da za mu ɗau mataki. Da haka muna gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu da suka ba da haɗin kai. Irin wannan abu ake so, kuma in Allah ya yarda, duk wanda ya kashe a jihar Kano, ya taɓa musulmi, ya yi ta'addanci irin wannan, in Allah ya yarda, a wannan mulki namu sai mun ɗau mataki gwargwadon abin da ya. Akwai kwamishinan shari'a a nan guri wanda na ba shi umarni tintini, waɗanda suka je suka kashe wata yarinya Hanifa, 'yar makaranta, suka daddatsa ta, suka sa ta a buhu. Mun ba da umarni a gaggauta yanke hukuncin da ya kamata domin mu ma mu aiwatar da hukunci gwargwadon abin da suka yi wa wannan bawan Allah. Haka akwai wanda ya je masallaci bayan Allah na sallar asuba, ya zuba fetur ya ƙone su.
Wannan ba mun ba da umarni a gaggauta a kawo mana rahoton shari'a, mu kuma za mu aiwatar in Allah da gwamna zai sa hannu a yi musu abin da ya kamata ya musu. Muna kira ga al'ummar musulmi a ci gaba da addu'a. Ba mu da jihar da tafi Kano, kuma nauyi ne a kanmu mu tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lafiya, an kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Muna kira ga al'umma lungu da saƙo a ci gaba da ba mu haɗin kai. Inda duk aka ji irin waɗannan abubuwa, muna kira ga mutane su sauri su sanar da hukumomin tsaro a wannan jiha tamu. Haka kuma dole sai mun haɗa kai, dukkaninmu 'yan uwan juna ne. Idan wani abu ya shafi maƙocinka, ka gaggauta kawo agaji na gaggawa. Ka ji wani ya shiga, ko ka ji wani ihu, ko ka ji wani abu wanda yake saɓanin abin da kuka saba ji, to haƙƙi ne akan maƙwabta gaba ɗaya a tabbatar an yi gaggawar kawo agaji na taimaki wannan mutumi ko wannan mata. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Na ji wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin cewa zai biya wa Haruna Bashir umra domin ya je ya yi ibada kuma ya samu kwanciyar hankali. Muna amfani da wannan dama mu gode wannan bawan Allah da ya ɗau wannan nauyi. Haka kuma shi ma muna so mu rage mishi wannan nauyi da ya ɗauka da lada ne, mu ma muna so mu samu lada. Da haka abin da muke umartarsa shine ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, mu za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah da ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya yi musu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka. Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakonka. A matsayinmu na musulmai, musamman mutane wanda muka manyanta, mutum ba zai zauna a haka shi kaɗai ba. Duk da cewa mun san ciwon wannan abu da ya faru, to ya zama wajibi in aka kwana biyu a sake samun abokiyar zama wacce dole za ta taimaka maka wajen ɗauke maka wasu nauyi. In Allah ya yarda, in Allah ya sa ka natsu, ka sake samun kwanciyar hankali kuma ka samu abokiyar zama, gwamnati ce za ta yi maka komai, gwamnati ce za ta yi mata komai. Abin da muke buƙata a samu, mu kuma za mu ɗau nauyin kai kanka da ita kanta kayan ɗakinta da duk abin da za mu yi insha Allahu. Haka kuma duk da mun san cewa wato babu wani abu da za a iya yi, amma zama a wannan gida ba zai yiwu ba, domin duk sanda zai shiga gidan to fa tashin hankali ne, domin ba zai taɓa iya manta ba, zai ta samun wato damuwa na wannan iyalai nasa da aka kawo. Saboda haka gwamnati ta sai maka gida wanda za mu mai da kai, in Allah ya yarda komi da komai za a sa maka gida domin ka koma wani gurin ka sake samun abin da ya kamata. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.